Huɗubar mu tana magana akan me ka bari wadda zai jawo maka lada ko bayan mutuwarka. Ma'ana ɗan adam zai iya tafiya lahira amma yana karɓar lada. A ƙarƙashin man sanna sunnatan hasana, wanda ya kafa wata hanya mai kyawu yana da lada, yana kuma da ladan wadda ya zo ya aiki da ita bayan mutuwarsa ila yawmil qiyama. Da wannan taken huɗubar muke kira ga gwamnatin jihar nan, duk da cewa ba mu ji ta bakinta ba, amma muna ga wasu abubuwa suna ta yawo a kafafen yaɗa labarai na wasu mutane da suke neman za su kafa ko masana'antar fina-finai ne, wadda kuma wannan kowa ya sani, ko su masu yin aikin sun sani cewa rusa tarbiyyar mutane suke ba gyara tarbiyyar mutane suke ba. Kuma bisa labaran da muke ji ba mu tabbatar ba, an yi wannan attempting ɗin a wasu jihohi ba a samu shiga ba. Da haka kada wannan gwamnatin ta bari a yi wannan abun, za ta girbi abin da ta kafa tun daga ranar da ta saka hannu har zuwa ranar da alkiyama za ta tsaya. Gwamna, ka sani ƙarara, idan ka bari aka yi wannan za ka girbi zunubin da ka kafa daga ranar da aka kafa har zuwa ranar tashin alkiyama. Gara mu gaya maka gaskiya, ba mu son ka mutu zunubi ya bi bayanka, wallahi ba ma so. Saboda haka ka kafa ayyukan alhairai. Mun ga yadda aka rusa gidajen gala. A wancan lokaci mutane sun yi ta addu'o'i da yabo da jin daɗi saboda an kashe abin da zai lalata tarbiyyar mutane. To kada ka kuskura ka zo ka ɓata rawa da tsalle, domin wancan abin da ka yi yanzu yana bin ka na lada. Wannan kuwa in ka kuskura ka kafa shi zai bi ka da zunubi zuwa kabarinka har ranar tashin alkiyama. Don haka muna kira, duk da dai ba mu ji ta bakin gwamnati ta yarda ko ba ta yarda ba, amma dai dole mu wai kada a kai lokacin da za a zo kuma alƙalami ya bushe. Shi yasa muke magana. Muna son mu ba da misali da abu ɗaya wanda da shawarar mu da tunanin mu aka yi. Misali, masallacin Miyatti, da gidan sinima ne da ake kira gidan Miyatti. Da shawarar mu da maganar mu da yau da gobe da bibiya har sai da gurin ya dawo masallaci. Yanzu ya dawo masallaci, banda karatu da salloli ba abin da ake yi. Na tabbata mai gurin da zai dawo ya kalle mu a duniya da zai ce mun gaya masa alheri. Na tabbata babu kafara cikin wannan. Don haka kyakkyawar cikawa ce ya yi a kan wannan abu. Kuma dama abin da ake nema ɗan adam ya yi shine ya yi husnul khatima, kyakkyawar cikawa. To saboda haka mun san wannan gwamnatin yanzu ta yi zaman tahiya. Abin da ya rage kawai shi ne ta yi sallama. Idan aka kuskura aka samu warwarar alwala, sallar ba ta yi ba. In dai alwala ta warware ba a yi sallama ba, to babu shakka sallar ba ta yi ba. Kuma mun san gwamnatin yanzu ta yi zaman tahiya. Kawai abin da ya rage ta yi sallama ne. To kada ta yadda alwalarta ta warware ba ta yi sallama ba, domin wannan warware alwala ce ƙwarai da gaske. Don haka muna kira lalle lalle, Allah ya sani mun kira kuma mun faɗa, mun san wannan saƙon zai isa. Ko ba mu faɗa ba za a kai, ko ba mu ce a kai ba, balle mun ce a kai, a kai. Saboda wallahi al'ummar annabi ne a gabanmu, kuma al'umma ce, ba wani addini da ya yarda da aikin batsa. Za a zo a ta koya wa mutane abin da ba shi kenan ba. Duk da muna jaddada cewa ba mu ji ta bakin gwamnati ba har yanzu, amma dai mu ga matsayarmu, ba mu yarda ba. Ni dai a matsayata ban yarda ba. Ina jin kuma duk da yawa ba su yarda ba, ba su yarda da ai wannan abun ba. Don haka masu nema ɗin, ina ma da a ce makaranta za su zo su gina don tarbiyyar mutane, ko ai kaga da a iya cewa wani abu ne.
Amma kawai ka zo ka koya wa mutane batsa da tsiraici da rawa da kiɗa, kawai shi kake son kai don ka lalata tarbiyyar mutane. Allah bai yarda da kai ba akan wannan aikin, kuma ba mu yarda da kai ba, kuma manzon Allah bai yarda da kai ba akan wannan aiki. Na biyu, gwamnatin tarayya, wancan satin mun yi sallah an makara aka sanar cewa ai gaggawa a biya kuɗin aikin haji. Mun ji a labarai, mun gani an yada rabin kuɗin kiristoci an yaɗe, an ɗebe musu. An ce su je an rabin an ɗebe musu, gwamnati ta ɗauke musu. To mu musulmai da muka fi yawa muna jira. Ni dai har yanzu ban ji ba an ɗebe rabi. A kai ma gwamnatin tarayya, ita ma muna bin ta bashi akan wannan. Dole ne yadda aka yi ma waɗancan mu ma a mana, don mu ne muka fi yawa. A ɗebe rabin kuɗin alhazan nan, a ce rabi za su biya, rabi gwamnati za ta ba su tallafi, kamar yadda aka yi ma 'yan uwanmu da muke zaune cikin ƙasa ɗaya. Saboda haka mu ma a yi mana. Muna bin gwamnati wannan, kuma muna sauraron gwamnatin mu ga abin da za a yi. In ba a yi ba za mu sake magana. Shi ne gaskiyar magana, za mu sake magana har ma da rubutu in Allah yadda. Saboda mu ma muna son sauƙi. Na uku, muna ba da shawara ma waɗanda suka sai abinci suka ɓoye don ya tsada, to ya faɗi. Ya faɗi warwas, kuma wallahi zai sake faɗuwa. Don haka tun da wuri ka fitar ka sayar, in ba haka ba shawara muke baka, asarar za ta yi maka yawa. Muna baka shawara ka yi wannan warwas. Ko yau ɗin nan ana ta maganganu cewa gwamnati ta yi abin da za ta yi, abinci zai sake faɗuwa. Ba wani wanda ya maka mugunta kai da ka sai abinci ka ɓoye don muguntar ka watakila. Kai don mun ga har gwalagwalai an sayar, mata an saya an aji. Akwai wanda ya sai da gidansa ya saya don bakar aniya, wai zai canza gidan idan lokaci ya yi. A nan muke kuka har da hawaye, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa ma talakawa. Duk inda muka yi karatu sai mun yi addu'a cewa waɗanda suka rasa Allah ka ba su, waɗanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙa musu. Allah yana jin mu fa, kuma ku ɗin nan in mun faɗa amin kuke cewa, kuma addu'ar kuke. Yanzu Allah ne ya karɓi kukan talaka ya warwas. Saura masu kayan magi da gishiri da sauran abubuwan da za a haɗa abinci da masu shaguna a unguwanni, ku ji tsoron Allah. Yadda abin ya sauƙi kuma ku sauƙaƙa. Idan ku ba ku sauƙaƙa ba, to annabi ta yayi addu'a kuma tana nan tafe. Wallahi tana nan tafe. Duk wanda dan matsayinsa ya tsananta ma al'umma shekara 1000 da wani annabi ya ce Allah kai ma ka matsa masa, kuma zai matsa maka ta wani gurin da baka tsammani. Ka yi sauƙi. Wannan yatsan ba kai yake nuna ba, amma ka yi sauƙi. Ban ma san ka ba, amma ka yi sauƙi. Allah yana son ka in ka yi sauƙi. Haka manzo Allah ya ce. Waɗannan su da kiraye-kiraye. Fassarar huɗubar mu, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Gare ka ya Allah godiya take a bisa ni'imar da kai mana ta musulunci da imani. Gare ka godiya take ya Allah da ka sanya mu cikin al'ummar manzon Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah wanda baka da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle annabi Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne. Allah ka yi tsira tare da aminci da albarka a bisa manzanka tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce mafita a wannan duniya da kuma lahira. Ubangiji yana cewa wanda ya ji tsoro na zan sanya masa mafita, kuma wanda duk ya dogara gare ni zan azurta shi ta inda baya tsammani. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai kaiwa matuƙa cikin al'amari. Ya ku musulmai, yana daga alamar mawafaƙa wanda Ubangiji ke yi ma wasu bayi da kuma tabbatuwa akan hanya, shine ɗan adam ya bar wani gurbi tsarkakakke bayan ya bar wannan duniya ɗin.
bayan ya fita daga wannan rayuwa ta duniya, wanda wannan abin da ya bari da shi ake tuna shi, da shi ake masa addu'o'i na samun rahama, da shi Allah yake rubuta masa lada da dacewa bayan mutuwarsa. Allah ya faɗa yana cewa, ya ku mutane, lalle fa ku sani wannan rayuwar duniya ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, kuma lalle lahira ita ce gida wanda take madawwamiya kuma tabbatacciya. Hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya dada shi, yana cewa manzo Allah ya ce abubuwa guda bakwai suna jawo lada akan bawa bayan ya mutu yana cikin kabarinsa. Yace ilmi da ya ilmantar da mutane, da kuma ƙorama da ya tona aka samu ruwa ake sha, ko rijiya da ya tona ake samar da ruwa, ko dubino da ya dasa, ko bishiya da ya dasa, ko masallaci da ya gina, ko alƙur'ani da ya saka a rinƙa karantawa, ko ɗa na gari da ya bari yana nema masa gafara bayan mutuwarsa. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka yi kwaɗayi a bisa ka bar wani gurbi a cikin wannan duniyar taka bayan ka bar lahira, wanda za ka rinƙa ganin amfanin wannan abin da ka bari a lahirarka kana cikin kabari. Idan Allah ya buɗa maka ƙofar alheri, to kai gaggawa wajen shigewa cikinta. Kana raye yanzu da ranka, Allah ya buɗa ma ƙofar alheri, ka yi ƙoƙari ka shige ciki, domin baka sani ba yaushe za a rufe wannan ƙofar. Allah ya yi gaskiya a lokacin da yake cewa ai lalle sun kasance suna gaggawa zuwa ga aikata alheri, suna bautata mana da kwaɗayin rahamar mu, suna bautata mana don jin tsoron azabar mu. Sun kasance a gare mu masu tsoron mu ne. Allah ta'ala ya sake faɗi yana cewa lalle mu ne muke rayarwa kuma mu muke kashewa, mu muke rubuta abin da kuka gabatar kuna da rai, kuma mu muke rubuta abin da kuka bari a bayanku, ko na lada ko na zunubi. Komai in ji Allah mun kiyaye shi cikin littafin mu mabayyani. Allah ta'ala yana rubuta gurbin alheri da ka bari, hakanan kuma yana rubuta gurbin sharri da ka bari, wanda waɗannan abubuwa su suke zamantowa sababi na samarwa a cikin abin da ka aikata a halin rayuwarka da kuma bayan mutuwarka. Ko dai Allah ya rubuta maka alheri saboda ka kafa alheri, ko kuma Allah ya rubuta maka sharri dan ka kafa sharri. Allah zai rubuta maka dukkan abubuwan da wato ka aikata, wanda suka faru daga maganganunka, daga kuma ayyukanka da kuma halayyarka. Dukkan wani alheri da ka aikata wanda ɗan adam ke aikatawa, Allah zai rubuta shi. Sawa'un yaɗa ilimi yayi mai amfani, ko umurni yayi da abu mai kyau, ko hana munanan ayyuka yayi, Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa lada. Hakanan kuma idan ya kafa mummunan al'amari a bayan ƙasa, ya kafa gidan rawa da gidan shashanci da abubuwa da suke samar da zunubai, za a ci gaba da rubuta masa munanan abubuwa na zunubai, za su bi shi cikin kabarinsa har ranar tashin alkiyama. Gurbi mai kyau da ya kamata ka bari yana daga cikin addu'o'in Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake cewa Allah ka sanya harshe na gaskiya a ƙarshen rayuwata, wato daga cikin mutanen da za su zo bayana. Ai ma'anan shine yake cewa Allah ka sanya mun ambato kyakkyawa tsakaninmu bayinka muminai bayan na mutu. Ka sanya mun gurbi kyakkyawa a waɗanda za su zo a bayana su rinka ganin kyawawan ayyukana suna yi mun addu'o'i da yabawa. Gurbi mai kyau da za ka bari turare ne mai ƙanshin gaske wanda Allah ke samar da shi. Wannan turaren yakan haɗa zukatan mutane, yakan kyautata rayukan mutane, yakan tafiyar da gaba, yakan gusar da fushi. Duk mutumin da ya dasa alheri ya mutu ya bari, to babu shakka zukata za su haɗu wajen yi masa addu'a, kuma zukata za su haɗu wajen kyautattuwar kyakkyawan zato gare shi. Hatta waɗanda suke gaba da shi, gabansu za ta ƙare, masu fushi da shi, fushin zai ƙare. Barin gurbi mai kyau bayan mutuwa shine sirarka ko tarihinka ya zamanto mai kyau, wanda mutane za su rinka ambatonka da kyakkyawan al'amari bayan ka bar wannan duniya. Ambatonka da kyakkyawan abu mai kyau ni'ima ce mai girma daga wajen Allah. Da yawa daga cikin mutane a lokacin da suka bar wannan duniyar, har suna sun yi maganganu masu kyawu a kansu ta hanyar yi musu addu'an alheri. Idanuwa suka yi kuka saboda baƙin cikin rabuwa da su don alherin da suka yi. Mutane suna gaggawa wajen yi masa addu'a da bibiya da fatan alheri a kansa. Saɓanin haka akwai waɗanda da yawa su kuma sun mutu, da suka mutu sai ambatonsu ya mutu tare da su. Kada ka haramta ma kanka alheri, kada ka yi ma kanka rowa daga kyawawan ayyukan da za su gama suna nema maka lada bayan mutuwarka. Daga ciki akwai sadaka bai gudana, domin ka kasance wannan shaida ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar maka a bayanka da yabo da kirari da kake samu bayan mutuwarka. Domin da yawa ba za ka samu wani bayan ka mutu wanda zai aikata wani abun da mizaninka zai yi nauyi ba bayan ka mutu. Da yawa daga cikin waɗanda suka mallaki kuɗi ba su yi sadaka ba, ba su fitar da zakka ba, ba su gina masallaci ba, ba su taimaki waɗanda ya kamata su taimaka ba, ba su gabatar da wani abu na alheri ba, sai suka mutu suka bar kuɗin, magada suka gaji dukiyar, sannan suka rabe ta a tsakaninsu, suka yi watsi da shi da kuma makomarsa gaba ɗaya, ba sa masa ma ko addu'a. Yana kan kowane musulmi ya rungumi ayyuka na alheri waɗanda za su wanzu bayan rayuwarsa ta ƙare a wannan duniya, wanda zai rinka samun lada na ci gaba. Domin ai dama daga manufofin ayyuka nagartattu shine ka yawaita aiki nagari da zai sama maka lada bayan mutuwa. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Aba Hurairah yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya kira mutane zuwa ga shiriya yana da ladan waɗanda duk suka bi shi suka yi aiki da wannan ladan ba tare da an tauye ladansu ba. Yana daga cikin gurabe masu kyau da za ka bari a bayan rayuwarka nau'o'i ne daban-daban, sun saba ma juna gwargwadon yadda kowa ya samu iko da damarsa. Allah baya kallafa ma wata rai sai abin da za ta iya yi, kuma ba zai kallafa mata wani abu ba sai abin da za ta iya yi. Ina ambata maka ka yi ƙoƙari ka kafa ma kanka wani abu wanda zai sama maka lada bayan mutuwarka. Daga ciki shine ka yi kira zuwa ga Allah, ka kafa tafarki wanda yake nagartacce, ka bar wani abu da mutane za su amfana, kai kuma ka rinka amfana da lada a cikin kabarinka. Yana daga cikin abu masu girma na ayyukan lada waɗanda suke ba da lada bayan mutuwa, kira zuwa ga addinin Allah, kira zuwa ga Ubangiji, shiryar da ɓatattu waɗanda suka ɗimauce a bayan ƙasa, kiransu zuwa ga shiryar Allah. Don haka ma annabi ya faɗa masa Sayyidina Ali, yana cewa wallahi mutum ɗaya ya shirya a hannunka ya fi maka duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Yana daga cikin gurbi mai kyau da za ka bari makanka, yaɗa ilimi mai amfani. Wannan ilimin na addini ne ko ilimi ne na sana'a, matuƙar ka yaɗa shi ka taimaki mutane da shi, zai samar maka amfani bayan ka mutu. Ya zo cikin hadisi yana cewa daga cikin abin da yake riskan mumini na aikinsa da kyawawan ayyukansa bayan mutuwarsa, ilimin da ya ilmantar ya kuma yaɗa shi. Don haka ya kai mai ilimi, ka yaɗa wannan ilimi mai amfani, za ka ni'imta a cikin kabarinka. Yana daga cikin sura ko kama ta gurabe masu kyau da za ka bari shine sadaka wacce take gudana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wane ne zai bani rance rance mai kyawu, zan ruɓanya masa ruɓanyawa mai yawa. Allah ya ce ni nake riƙe arziki in hana, kuma ni nake bayar da arziki, kuma dukkan ku gare ni za ku dawo, da wanda na hana da wanda na bawa. Allah tsarki ya tabbata yana cewa misalin abin da kuke ciyarwa na dukiyoyinku kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya aka shuka ta fitar da kayuka guda bakwai, a cikin kowane kan guda bakwai akwai ƙwaya 100. Allah ya ce ina ruɓanyawa ga wanda na ga dama, kuma ni mayalwaci ne in ji Allah, ina yalwatawa kuma ni masani ne. Ya zo cikin hadisi na Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Wanda duk ya sadaka da gwargwadon ƙwallon dibino guda ɗaya, amma tsarkakekke ta hanyar halal ya same shi, domin Allah baya karɓa sai tsarkakekke, to Allah zai karɓi wannan abun da hannunsa na dama, sannan ya ci gaba da renon wannan abun ga wanda ya yi sadaka ɗin, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan saniyarsa, har sai ya kasance kamar girman dutse, sannan in ajiye masa sai gobe kiyama in ya zo. Ya kai bawan Allah, ka yi sadaka da abin da ya sawwaka gare ka, ka taimaki waɗanda ba su da shi da abin da ya sawwaka gare ka. Ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad yana cewa, Annabi yana cewa, madalla da dukiya nagartacciya kuma a hannun namiji nagartacce. Yana daga cikin surar da za ka taimaki kanka ka bar gurbi wanda za a rinka zuba maka lada a cikin akawun ɗinka kana kabari, ita ce sadaka mai gudana. Manzon tsira yana cewa yana daga cikin abin da zai riske ka a cikin kabarinka na kyawawan ayyuka bayan kawo mutu, ilmi da ka ilmantar da ka yada, ɗa da ka bari salihi da yake addu'a gare ka, masallaci da ka gina, ko kai waƙafin wani gida don matafiyi ya huta, ko ka tona wata ƙorama ka ba da ita kyauta, ko kuma wata sadaka da ka fitar daga cikin dukiyarka kana halin lafiya a rayuwarka. Domin wasu suna sakaci sai sun kwanta ba su da lafiya su rinka cewa a ba mu wani kaza. Wannan ba shine zaɓin manzon Allah ba. Zaɓin manzon Allah ya ce babu mafificiyar sadaka da kamar wadda ka yi ta kana cikin lafiya baka tsammanin mutuwa. Amma lokacin da gari ya tsaya, ka san ruwa ya ƙare ma ɗan kifi ba yadda za a yi, a lokacin kake cewa a babu wane, ba a cewa ba a karɓa ba, amma baka canki cankar da ya kamata ka canka ba, saboda lokaci ya ƙure maka. Wannan hadisi Ibnu Majah ya fitar da shi. Mutum mai hankali shine wanda yake da kwaɗayi akan sama ma kansa lada bayan ya mutu da kuma lokacin da yake raye. Mafi girman abin da zaka samu na lada daga cikinsa shine akwai dashen bishiya. Ka samu koda guda ɗaya ce ka dasa a duk inda kake. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi da hadisin Anas, ya ce babu wani mutum musulmi da zai dasa wata bishiya ko ya shuka wani abin shuka, tsuntsu ya ci ko mutum ya ci, ba fa cewa aka yi kai satar kayan mutane ka ci ba, a'a, a dai baka ka ci, amma kada kai sata, zunubinka yana nan. Ko tsuntsu ya ci ko kuma ɗan ka ciyar da ɗan adam ko wata dabba ta ci, face wannan abin sai ya kasance ladan sadaka a gare ka. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, da wannan muke kwaɗaitar da mutane su kafa alhairai a cikin rayuwarsu kafin mutuwa. Allah kuma kaɗai muke roƙo ya mana mawafaƙa da sabon irin wannan al'amari. Ku yi wa manzon Allah salati kamar yadda Ubangijinku ya umurce ku cikin Alƙur'ani. Yana cewa lallai Allah da mala'iku suna salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, ku yi salati salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa wannan annabin da aminci da albarka tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka dirkakar da waɗanda suke maƙiyanka maƙiyan addini, ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka ya Allah a duk inda suke. Ya Allah mai rahamar duniya mai rahamar lahira, ya wanda ya halicci ɗan adam da mafi kyawun tsayuwa, ka kyautata sirrinmu ya Allah kamar yadda ka kyautata halittarmu ya Allah. Allah ka nesanta mu daga aikin zunubai. Allah ka yi gafara a gare mu ya Allah, domin kai ne maɗaukaki mai karamci. Ya Allah mafi mai girman wato hujja, ya wadda ya fi kowa ƙarfi mai rinjaye da hujja, ka shiryar da mu zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Ka shiryar da mu zuwa ga yin aiki da Alƙur'ani da sunnar manzanka, domin Allah kai ne mafi girman kyautatawa. Ya wadda idanuwa ba sa ganinsa, ya waɗanda duk masu siffantawa suka gaza wajen siffanta shi, kai mana mawafaƙa wajen samun gaskiya da bin gaskiya da kuma zuwa tafarkin ka madaidaici. Allah kada ka wulaƙantar da mu ranar da kake tayar da bayinka, ranar da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani. Ya Allah, godiya a gare ka take saboda ka shiryar da mu zuwa ga musulunci. Allah ka shirya mu zuwa ga hanya madaidaiciya, Domin kai ma'abocin hujja ce, ma'abocin girma, ma'abocin ɗaukaka. Ya ma'abocin falala da baiwa, ka shirya mu zuwa ga tafarki madaidaici, ka nesanta mu daga tafarkin shaiɗan. Kai mana arziki ya Allah da samun babbar daraja a cikin gidan aljannarka, domin Allah kai ne mai gafara kuma mai tausayi. Ya Allah wanda ke kaskantaswa, ya wanda yake ɗagawa, ya wanda yake sa cuta in ya ga dama, ya mai amfanarwa, ka amfanar da mu ya Allah, ka ɗaga darajar mu ta hanyar shiryar da mu zuwa ga hanyar ka ya Allah. Ubangiji, ka nesanta mu daga fisga irin ta shaiɗan, domin kai Allah mabuwayi ne mai hikima. Ya wanda yake jin saututtuka, ga saututtuka suna kiran ka ya Allah, amsa mana. Ya ma'abocin baiwa da kyauta, Allah ka karɓi tubanmu ya Allah, ka ƙara mana imani, ka ji tausayinmu ya Allah, ka ba mu rahamarka, ka yalwata kyautarka a kanmu ya Allah, domin ƙaunarmu tana da yawa gare ka ya Allah. Ya wadda ake masa biyayya, ya wadda yake karɓan tuba, ya mai tara mutane a ranar hisabi, karɓi tubanmu ya Allah, gafarta mana ya Allah, daga darajarmu ya Allah, domin kai mai gafara ne mai yawan bayarwa ya Allah. Ya wadda ake mayar da bukatu zuwa gare shi da koke-koke, ya wanda duk abin da ya ga dama zai aikata kuma yakan aikatawa, karɓi tubanmu ya Allah, ƙara mana imani ya Allah, ka ɗaga darajar mu a ranar da kake tara mutane gaba ɗaya, domin kai ne gaskiya maɗaukaki. Ya wanda ya ɗaga sama ba tare da gwafa ba, ya mai amsa addu'ar mutane, ya wanda yake biyan bukatu in an kawo, ya wanda yake gafarta kurakurai, gafarta mana zunubanmu ya Allah, ka karɓi tubanmu ya Allah, domin kai ne mafi karamcin masu karamci. Ya mai juya zukata, ka sa zukatanmu zaman torayayyu da imani da kai, ka sanya harsunanmu shagaltattu da wajen ambatonka ya Allah, ka sarrafar ka juyar ya Allah da dukkan aikin sako daga gare mu, ka kaddara darajar mu, ka ba mu daraja tare da ɗaukaka mu cikin yi maka biyayya ya Allah, ka rubuta mu cikin masu tuba, masu yawan tuba, ka sanya wannan matsayin namu da matsayar da za mu tsaya a gabanka cikin matsayi maɗaukaki ya Allah, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah, muna barranta da dukkan wani zunubi da muka aikata wanda muka saba maka, ka karɓi tubanmu ya Allah, ka ƙara mana imani, ka girmama darajar mu ya Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Allah, muna tuba zuwa gare ka tuba ta haƙiƙa, ka raba mu daga aikata aikin zunubai da sabo. Allah, ka nesanta mu daga dukkan wani sharri. Allah, ka tsare idanuwanmu da kunnuwanmu da hannayenmu da ƙafafuwanmu daga aikata aikin sabo, da rahamarka muke neman taimako. Ka kyautata sha'aninmu ya Allah gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka kada ka ba mu dogaro da kawunanmu daidai da ƙiftawar idanu. Ya Allah, muna neman tsari daga zunubai da aikin sabo waɗanda suke sa rayuwarmu take shiga cikin ƙunci, waɗanda ƙirazanmu suke zamantowa cikin fushi, wadda wato yau da gobenmu take zamantowa da wahala. Allah, ka raba mu da irin waɗannan zunubai, ka nesanta mu daga dukkan haram, abin da ya bayyana da ya ɓuya. Allah, muna roƙonka ka raba mu da sharrin shaiɗan. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya ma'abocin ɗaukaka, ya mai amsa addu'a. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.